الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna ƙara jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin ikonsa da ƙaddartawarsa ya ƙaddarci mu kasance a wannan babban gida, gida mai tarihi, mai albarka, gida na jagororin addinin Musulunci a wannan yanki namu na Afirka, gidan waton marigayi mai daraja almarhum Gidan Moyijin Yabo, kuma fadat Sarkin Kabin Yabo, domin gabatar da nasihohi na addinin Musulunci, nasihohi ga kanmu da jama'a da kuma waɗanda Allah ya ɗora ma jagorancin wannan yanki a halin yanzu, sarakuna na Musulunci. Hakika wa'azi na ahalus sunna, wa'azi na sunna yana da ban shawa, kuma yana cike da ƙa'idodi na adalci. An kira wa'azi da cewa za a taho a yi wa'azi na walima ƙarƙashin kwamitin da'awa a wannan fada ta mai girma Sarkin Kabin Yabo. Kai ka ce wa'azi ne za a yi zube ɓangare guda, amma saboda hikimar sunna, hikimar ahalus sunna da cewa ana yin abin ne bisa ikhlasi domin Allah, to sai ka ji wa'azin ai ya game kowa da kowa. Ni dai wallahi na ji wa'azi, kuma kun ji wa'azi. An wa mata, an wa maza, an wa yara, an wa matasa, an wa mallamai, an wa ɗalibai, an wa sarakuna. Kowa yau a cikin wannan gari yanzu tare da mu ya ji wa'azi. Mallaman sun wa kansu wa'azi. Shine adalcin wa'azi na sunna. Allah ya tabbatar da mu bisa ga hanyar sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Amin.
Jama'a, ni na taso ne domin a kulle a rufe wannan wa'azin na yau, sai kuma na gobe in Allah maɗaukakin sarki ya kai mu a garin Hamma Ali. Ina addu'a alkhairi ga mai girma Sarkin Kabin Yabo, kuma ina roƙon Allah abubuwan ga da malamai na ambata suka faɗa, to Allah ya muna muwafaƙa, kuma ya wa mai girma Sarkin Kabin Yabo Alhaji Muhammadu Sani Bello muwafaƙa bisa ga wannan nauyi da Allah ya ɗora mai. Sannan wa'azin ƙungiyar Sunna za a ga muna yi ne tare da shugabanninmu. A shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Yabo, Alhaji Muhammadu Abubakar Bazar, Allah bai sa ya iso nan ba, amma muna tare da wakilcin shi ta hanya kansila na Yabubi, Malam Husaini Abubakar yake, Malam Sa'idu Bello ko? Sa'idu Husaini. Sannan ga mai girma a jiyan Yabo tare da mu, Allah ya wa rayuwa albarka. Sannan ga tsohon ciyaman na ƙaramar hukumar mulki ta Shagari, Alhaji Aliyu Ɗantanin Shagari, Allah ya ƙara jagoranci, kuma Allah ya ƙara tsarewa, kuma ya ba da gurbi.
Amin.
Sannan ga mu tare da tsohon mataimakin shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Yabo, Alhaji Sanusi Sardaunan Yabo, Allah ya wa rayuwa albarka.
Amin.
Allah ya ƙara fallalawa.
Amin.
Kuma Allah ya ƙara ba da dama mai albarka.
Amin.
Da sauran shugabanni da muke tare da su a nan, waɗanda ba sai na bi na faɗi kowa da kowa ba, ina fatan alkhairi ga kowa da kowa. Manyan malamai, in za mu kai asuba a nan, to ina shaida muku ba a rasa mallamin da za a ce wani taso, wani taso. Wa'azi ya yi wa'azi, abin da ya rage mu yi aiki. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da an ka faɗa. Sannan kamin waton in kira mai girma Sarkin Kabin Yabo, ina ƙara jaddada godiyata ga hukumar 'yan agaji ta jihar Sokoto gaba ɗaya, ƙarƙashin daraktanta Muhammadu wato Musa Illela, da mataimaki na sabin kwamiti Malam Isiya, da sauran 'yan agaji na jihar Sokoto gaba ɗaya. Sannan da kuma national waɗanda suke su mukamin su na ƙasa ne, kamar Muhammadu Bande da ta Muhammadu Bande da Tijo, Allah ya saka da alkhairi, da sauran masu watsa wannan shirye-shirye namu. Yanzu duk inda ake duniya, in dai ka yi linkin da wannan midiya tamu, to za a ga in ma Manara TV ko Sautul Huda ko Rahama TV ko Jibiyu Sokoto, za ka ga wannan wa'azin ana yi ne a cikin duniya, ko ina ana watsa shi. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara ƙarfafa ku.
Amin.
Sannan 'yan agaji, ba sai na lisa kowa da kowa ba, ku ne hasken wannan tahiya. Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya ƙara ƙarfafa ku, manyan ku da ƙananan ku. Sannan akwai kwamitin shirya wa'azi, su Malam Alha, su Suleiman Gyara, 'yan agaji na su ko da muka zuwa sun aza komi. Allah ya biya ku, ya ƙara muku lahiya, kuma Allah ya ƙara fallalawa. Akwai matasa masu wa'azi, duk ga sunan, ba sai na lisa su ba, sun hau mimbari, Allah ya biya. Akwai waɗanda ba su hau mimbari ba. Ina son yin wani da wannan dama in kirai Malam Bashar Tambuwal, yana kusa. Malam Bashar, shugaban malamai na Tambuwal, da Malam Hassan Sanyin na shugaban ƙungiya na Tambuwal Local Government. Allah ya sa suna kusa. Malam Bashar, ina Alkali Hassan?
Ga can.
Ta shigo kusa. Wato abin da sa jama'a nikire waɗannan bayan Allah, wato a cikin watan Ramadana Allah ya kaddaci wata waƙi'a ta faru, kuma ba ta shiri ba, ta alkhairi, a Tambuwal. Wanda ke shugabancin wannan ƙungiya Tambuwal shine Imam Abubakar Damana. Ya yi shekaru yana riƙe da wannan ƙungiyar, kuma har yanzu yana nan raye, kuma liman ne na masallacinmu na ɗaya a Tambuwal na Izala. To yana fama da rashin lahiya, kuma alhamdulillahi rashin lahiyar dai bai bari ya yi yawace yawace, Sai ga ya kamata yawa addini adalci, yawa kai ne adalci. Abinda a shugabanci yawo ka kai nan ka kai nan. To ga rashin lahiya. Don haka ya rubuta takarda ta roƙo cewa wannan mukamin da an ka ɗora mai, to wallahi ga uzuri na rashin lahiya. Don haka don Allah a samu wasu waɗanda Allah ya jarabta suna da lahiya su riƙa wannan matsayin. To an ka yi an ka yi, ya ce do Allah a sauƙaƙa mai. An ka yi an ka yi, kowa ƙiyarda saboda adalci ne da kwatantawa ta ba a son ya sauka. Don kasa in kana shugabanci har dai na Izala, in ba ka taɓa kuɗin su to lahiya lau hake. A ba a mitin hishe ka. To amma wallahi kana ci amana su to ba ka daɗewa. Allah ya ƙara ba mu ikon adalci. Saboda haka ƙarshe dai aka ga ya kamata a sauwaƙa mai yadda ya nemi a sauwaƙa. To yana da mataimaki, Malam Hassan Imam Sanyinna. Sannan shi an mataimaki nashi. Shi a shugaban majalisar malamai na Tambuwal Local Government. To shine ƙungiya bayan zaman EXCO na jiha da su mutanen Tambuwal aka danka jagorancin nan ga shi shugaban malamai, Malam Hassan Aliyu Sanyinna. Sannan aka ɗauko wani matashi wanda ya shiga ƙauye, ya shiga daji, yaro na matashi, bai ko tsammani a ce shugabanci. Aka ce to ai mai iya shiga daji ya yi wa'azi ya shiga nan, ya kamata ya shigo ya jagoranta ya zanga ba. Aka ɗauki Mallam Bashar Abubakar Tambuwal ya zama jagoran majalisar malamai Tambuwal Local Government. To cikin azumi abin ya faru, yau shine wa'azi na farko na haɗuwa wannan yanki wanda Allah ya haɗa mu da su. Don haka mu gabatar da su ga al'umma, ga Alkali Hassan Sayinna a matsayin shugaba na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna Tambuwal Local Government. Ga Malam Bashar, Malam Bashar bar kuka, subhanallahi. Ga Malam Bashar Abubakar Tambuwal, shi kuma Allah ya ɗora mai nauyin shugaban majalisar malamai a Tambuwal Local Government. Mun gabatar da ku ne ga jama'a. Allah ya tanya ku riko, kuma Allah ya ba ku ikon adalci, Allah ya taimaka. Malam, sai a koma a zauna. To amin. To malam, a taƙaice Allah ya tanya ku riko kuma ya tabbatar da alkhairi. A taƙaice jama'a, don Allah a yi hankuri, za mu takaitar da wannan wa'azi, amma kamin mu wace za mu nemi wato za mu nemi bayani ko kuma kalima ta shugabanci. Za mu saurari kalima ta shugabanci daga mai girma Sarkin Kabin Yabo, Alhaji Muhammadu Sani Bello. Za mu saurari kalima ta uba ga 'ya'ya da kuma addu'a alkhairi da neman addu'o'i na shugabanci ga wannan bawan Allah da Allah ya ɗora ma nauyinsa na jagorancin wannan yanki namu. Allah ya taimake ka, bismillah.